To jama'a, yau dai gamayyar munafukan musulmai sun yi taro, kuma sannan sun yi babban taro. Munafukan musulmai sun yi taro akan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, sun sha jabanarsu da kuma gahawarsu, sannan kuma sun yi surutan banza sun tafi don iya abin da za su yi kenan, babu abin da za su iya yi. Saboda kuma a cikin taron su sun fitar da cewa za su mai da martani akan mummunan harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu a jiya da daddare, da kuma yau ɗin nan suna ma cikin taron ma an sake kai musu wani harin, kuma ba a ma dakata ba, kuma ana ci gaba da kai musu. To abin da ke so ku gane a nan shine, jama'a su gane a nan shine, ai abun kunya ne ku yanzu a yanda duniya take kallon ku, ko kuma a yanda kuke, abun kunya ne ma ku ce za ku tunkari Jamhuriyar Musulunci ko kuma ku kai mata hare-hare. Ai ta riga ta dame ku, ta shanye ai. Ai ba ta ku take ba ai. Ai da ku ɗin da babu ku ɗin duk babu, duk ɗaya ne a gurinta. Babu wani abin da za ku iya, ba wai ku ba, iyayen gidanku wayanda kuka dogara don su, kuka ɗauki dukiyoyinku, kuka ci amanar addinin Musulunci, kuka ɗauki ƙauna, kuna ganin cewa su ne allolinku kuma su za su kare ku. Yau a gaban idonku ake ragurgu da su ba tare da sun ɗauki matakin kuma ku me za ku yi? Ku ai ta wuce da sanin ku, ai ba ta ma tunanin ku. Ai za mu haɗa sojoji, za mu bi ta ƙasa. Wallahi al'azim sa'a kuka yi daga lokacin da kuka ce kun gayyata, kun aika goron gayyatar yaƙarta, ko kuma za ku yi amfani ku tura sojoji, ko kuma ku haɗu da ƙasar Amerika ɗin ku yaƙe ta, wallahi za ku yi ta rayuwarku ne. Saboda yanda dai kuke gani ana bambama ƙasar Yahudu, wanda a labarin da yake zuwa mana a yanzu, daga kan Netanyahu har mataimakin shi, kowaye in dai babba ne a ƙasar Yahudu, to ba shi ba ne. Fuska aka sa masa, fuska aka sa masa da sunan shi ne, amma dukkan su an riga an gama da su. Wanda kuma barantana ku, ita kanta American din a yanzu neman yadda za ta yi ta zame ta ɓamɓare take yi. Sai yanzu ne ku za ku taso ku ce ai bai kamata ba, ai an karya doka, ai ba da ku ake yi ba. Sai da ta aka zauna da ku, ta zauna da ku sau ɗaya, ta zauna ta fi shekara 2 tana bin ku akan kar ku yadda ku zame kanku, kar a haɗa kai da ku, kar a zalunce ku, kar a haɗa kai da ku wajen yaƙarta. Babu irin bin ku da bata yi ba. Duk taron da kuke yi sai ta je ta zauna da ku. A'a, mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ai amfani da base mu ba, ba za mu yadda mu ba da sojojin mu ba, ba za mu yadda mu ba da guraren mu ba duka. Amma da faɗan farko da ya tashi da kan ƙasashen ku aka fara kai mata hari. To kuna ganin yanzu akwai lokacin da za ta tunkare ku har ta yadda da ku? Ai yanzu ba ta ku take ba ai. Ai yanzu da ku din da babu din duk ɗaya ne a wajenta. Yadda ta ga dama, inda take so ta shiga haka za ta shiga cikin ƙasashen ku, ta kai muku, ta kai mugayen ɓanna, kuma babu yanda kuka iya. Saboda waɗanda kuka ɗauka allolinku, kuke musu sujada, kuke ba su kuɗi, su kansu ba sai su kare kansu ba, barantana ma ko kuma 'ya'yan tsako. Ai iya wannan gahawar da iya wannan shayin da kuka sa shine kadai, da wannan zaman da kuka yi, da wannan tattara mutane, da wannan dogon turancin da kuka yi, shine kadai iya abin da za ku iya. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙarfin ku, ta fi ƙarfin ku, wallahi ba ta ku take ba. Yau tun da har ta yi fito na fito, shi kanshi Trump a yanzu, baban naku, Allah naku, shi kanshi neman yadda zai ya zame yake yi, barantana kuma ƙasar Yahudu. Kuma daman ta ɗau alƙawari, muna bin ku saboda addinin mu ɗaya, muna bin ku saboda addinin mu ɗaya, muna yi muku nuni, muna kiran ku. A lokacin gani kuke yi ku kun kai. Saboda me? Saboda kuna da America, kuna da ƙasar mamaya. America ita ce world power ta duniya, American za ta kare ku. Yau ga American din bata je ko ina ba, bata je ko ina ba, ana ragargazar ta. Sai yanzu ne za ku taso ku ce wai za ku haɗa kai, wai za ku haɗa sojoji, wai ku je a yaƙe ta, ku je a yaƙe ta. Sai yanzu ne za ku yi wannan tunanin za a yaƙe ta a yanzu? Ami ai wallahi tamkar kun sa kanku cikin, daga lokacin da kuka tura goron gayyata wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, to daga wannan lokacin ku fara ƙirga kwanakin kwananku, idan ba kwanakin ku ya zo ƙarshe ba. Missile ɗin Iran da yana nan sama da shekara 30 take yin shi, take ajiye shi, har yanzu a cikin kaso 100, kaso 1 bata gama da shi ba, bata ɗauko ba. A cikin kaso 100, sama da shekara 30 zuwa 40 take nika shi niki niki take ajiyewa saboda irin wannan ranar. To yanzu an je jan layi ne. Kana yi min zan ma, kana yi min zan ma, irin yaren da suke ji, to irin su ita ma take yi musu, kuma ba ta taku. Kuma ku ci gaba da haɗa kai, kuma za ku ga abin da ya fi wannan, za ku ga abin da ya fi wannan. Ai yanzu da ku da fankon ashana ba ku da bambanci, ba ku da bambanci, sai yanda aka yi da ku. Kar ku manta ita kaɗai ce ba, ƙasa tara ta kai ajiya, kuma kowanne ƙasashen nan suna da ƙarfin soja, suna da makamai, suna da komai. Amma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci jirgi biyu ne yake iya shiga sararin samaniyanta, daga F-35 sai B-2 bomber, su biyu ne suke iya shiga sararin samaniyanta. Shi yasa kuka ci dai taro, za mu tunkari ta ƙasa.
Za ku shiga ta ƙasa. To yanda za a muntsike sauraye a jikin fatar ɗan adam, haka za a muntsike ku gaba ɗaya, kuma a kai muku hari har tsananin cikin dokan gidanku. Saboda me? Saboda kun ƙi Allah, saboda kun ƙi manzan Allah. Ba ku yi amfani da Alkur'anin da Allah ya ajiye muku ba, ba ku yi amfani da kiran da Allah ya muku ba, ya nuna muku cewa Yahudawa ba mutane ba yan amana bane, da ku da su babu zama, ba amana a ciki, kowannen ku a cikin su farautar ku yake, kuma ba abokan amana bane. Ku riƙe addinin ku, ku riƙe addinin Musulunci, ku riƙe yan uwanku. A'a, ku ka ce wannan Yahudawa da wannan Nasara din su ne naku. To Jamhuriyar Musulunci dai maganan manzon Allah ne yake aiki akan ta yanzu. Wallahi ba wanda ya sai kai ta ƙasa. Wallahi jikokin Salmanin Farisi, to lokacin da aka yi ne lokacin ne ya riga zo, kuma ku kun gani ita kaɗai ce gayya a Middle East baki ɗaya, ba gidan da ba za ta je ba, kuma babu gidan da ba za ta aika ba. Kuma mu muna tare da ita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su abu.